Ɗan uwana. A'a, ya kamata ka zama tsayayye wanda in an bashi zai auna, yana iya tacewa ya gane mai kyau, sannan ya gane mara kyau don ya samu abun ɗauka. Amma in ka ɗauki komi, to wata rana fa wato kare ya tsinci kan kura. Kaga idan ya kai gidansu, ai ba a karɓa ba, balle ma a yaba. Saboda haka tafiyar 'yan lura ce, tafiyar 'yan kiyayewa ce, tafiyar kuma 'yar ganewa ce. Ka san naka, wato wannan ko ba komai naka naka ne, ko ba komai naka naka ne. ‘Yan uwa, Ubangiji Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Kyawawan ɗabi'un da aka san ku da shi, ba Allah bashi ne kusan cewa za ku biya. Ina son in tunatar da ku wani abu domin mu yi kanmu adalci, mu wa na farko adalci. Shehunanmu na farko suna da wata ɗabi'a. Idan ka ziyarce su, in za su kawo ma labarin ɗan uwansu wani shehin a wani guri, sai su ce ya fi mu kirki. Wannan bawan Allah ne. Shi kuma wannan idan ka je gurin wancan, ka ce ai yanzu daga gurin wane yake, ce ka zo daga gurin babban mutum. Ai wannan duk abin da ya gaya ma a kaina ya fi ni, labarin kansa yake baka yana bani, sai ka rasa wane ne ya fi wani a cikinsu. To amma mu yanzu tunaninmu gaskiya wani abu da manzon Allah ya faɗa, sai a ci alan nasu zamanu, to ina ga ya same mu. Wani lokaci zai zo ma al'umma, al'umma ta kwana cikin rikici saboda ba ta da yaƙini, imaninta imani ne irin na dodorido, ba imani ne irin na tsuntsu ba. Ka san tsuntsu ya kwana ciki babu dare, rana, damana, rani, amma baya tunanin wai ya ajiye abun gobe, saboda mi Allah zai kawo. Amma mu yanzu ai kaga ba wai sata ba, ba cin yanzu cin kafa kuma ake, saboda ba a tunanin akwai Allah, ko ba wanda yake tunanin wai akwai Allah zai bashi. Sannan idan ka tara, manzo Allah ya ce kai kai canku kuna tara abun da ba za ku ci ba, ku gina gurin da ba za ku iya zaunawa ba, mutum ɗaya da gida 30. Amma dai akwai wani mawaƙin Hausa da yake cewa in ma ka gina 1000, wai a ɗaki ɗaya za ka kwanta, kuma a gefe ɗaya za ka kwanta, kuma a kan gado ɗaya, ba za ka haɗa biyu ba, duk yawaitawa da kai. Rashin haɗa biyu ɗin nan da Allah bai baka iko ba, ba ka yi tunanin shi ba. Ya hana ka ka haɗa biyu, ba ka yi tunanin hana ka biyu ba. Duk yadda ka tara su ba ka iya haɗa biyu ka kwanta a kan. Why you cannot do that? Is that don a nuna ma kasawarka kuma ƙasashe ne kai. Manzon da ya fi kowa shi ma kaga ya tafi ya bar duniyar nan, bari kai. ‘Yan uwa, ina son in ja hankalinmu wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Sannan akwai abin da manzon Allah yake na me, wato sai ya ce ba shine gwarzon cikin ku ba, wannan ba jarumi ba ne, wannan ba mai ƙarfi ba ne. Sai sahabbai suka ce waye shi ya Rasulullah? Ya ce wanda idan an yi kokowa zai kada kowa, wannan ba jarinta ba ne. To waye jarumin? Sai ce mai haɗe fushi idan lokacin shi yayi, mai haɗe fushi idan lokacin shi yayi. To ƴan uwa, nan idan ɗayan mu ya sa ɗayan mu fushi, yaya yake yi? Yaya yake yi? Nan ne ayat tambaya, saboda ga nan ne ake gada zurfin ruwa. Ƴan uwa, wallahi in ba dan ba da sai in ce da ku ga wani abu akan matar sarki, amma babu ido balle ta gani. Wa'annan khairu shahidin ne, dan daga cikinsu akwai wa'anda suka rayu a garin nan. Masu wannan tabarkin an yi lokacin da ba inda za su sa ƙafarsu a garin nan. Prof, ba an yi duniyar lailama ba a garin nan? Wanda a wajen niƙa ma idan kana kan wannan tafarkin ka sha tsangwama, idan kana tafiya a hanya nuna ka ake, idan ka tafi can saboda mi ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. ‘Yan uwa, a wa juna adalci. Kai mai cewa mai wannan kalma ɗan bid'a ne, gaya mun abun da aka san ka da shi. That is it. Gaya mun sunan ka, mu kan an san mu da la ilaha illallah. Ko ka ki ko ka so, an ce ahlul la ilaha illallah, za a ji ina masu sufaye ne ahlul tariqa. Ko ba haka ba ne? Ko su din ma cewa suka yi la ilaha illallah. Su so daga ashe kenan kai kana da wani abunka wanda ya saba ma wannan. Ashe mai la ilaha illallah shi ya kwana gidan bid'a, kai ka kwana gidan tsarki.
Abun mamaki, mai cewa fa bid'an nan ya bani mamaki. Wata rana sai ɗauko bid'arsa daga gidansa sai ya kawo mana masallaci wai mu raɗa mai suna. Na ce, "Haba ɗan uwa, yaya za ka ɗebo ƙazanta daga gidanka ka rasa inda za ka kai sai gidan Allah? Koma da ita can mana. Duk da ka ce bid'a ne, kar a yi." Sunan nan yana da dokoki. Mu a yadda malamanmu suka karantar da mu, ana raɗa suna, amma ba a raɗa shi sai an ga haske na alamun hantsi. To yanzu idan mun raɗa, wani lokaci muka raɗa ma dare? Kaga ɗaya kenan. So saboda haka in kun ga cewa bid'a ne, to ai juji ya kamata a kai a zubar ko? Amma ka ɗauko shara bid'a kuma ka kawo mana masallaci, to in kai ba, wato mu ne masu yi kuma a masallaci za mu yi ma. Shi na sa na ce ku yi hattara, ba kowane tunani ba ne abun karɓa a society. Lura da wa kake zaune, dan sai ya tura ka ya mai da kai wawa. Kai da kace bid'a ne, me na kawo shi nan? A bashi mana. Ko ana aikata bid'a ne? So daga abatta yan uwa, ba komai ba ne. Na san irin wa'annan matsalolin, ku lura da su. Akwai mai haƙuri da rashi, akwai wanda baya haƙuri da rashi. Akwai mai haƙuri da talauci, akwai wanda baya haƙuri da talauci. Akwai wanda talauci ke canza tunanansa, akwai wanda kuɗi ma ke canza tunanansa. Wani in yana da kuɗi bautar Allah zanzan, wani ko in yana talauci ne yake bauta wa Allah. Wani idan ya samu kuɗi bauta ta sha wahala, wani ko idan yana cikin talauci da shi da ita sai dai abin da Allah ya yi. Saboda ka dai ko ma menene, Allah ka raba mu da talaukaci. Eh, talaukaci, a talaukaci ma na dan uwana. Ai talauci talaukaci ne, sai ka gaje ka ce. Ai tallar kanka kake dan uwana, ko a rigarka ko a kibarka, ko in dai talauci ne sai an gane ma. To Allah ya raba mu da shi. Saboda ka bayan wannan, manzo sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa kyauta. Muna kyautata ma junanmu, muna ba junanmu kyauta. Wannan shine saboda abin da yake sa in tono a nan, wallahi tallahi na ga jarumtar wa'anda suka tsara wannan taro. Ina rantse maku da Allah, dan ni bai zaton za a iya tara mutane haka ba, saboda irin yanayin da mutane suka kwana a ciki a yau. Nafsi nafsi, wai wani abu da ake kira a ɓoye subsidy, subsidize everybody. Of course, saboda haka duniya ta canza, tafiya ta canza. Duk wanda kake zaton daidai yake, wallahi dan uwana, ba daidai yake ba. Idan mutum ya bangaje ka a hanya ce da kai sannu, mai sauran hankalin kenan, karɓi ka wuce, ba tare da hankalin yake ba. Musamman ma iyayenmu mata, wallahi kuna da aiki. Dai idan maza sun rikirkice, ku ne kuke kawo su, ku tsaura su a daidai ko? Saboda ka Allah ce askinu hunna min haisu min wujudukum, kar ku bas so ba ne su suke natsar da ku in an taba ku. To kaga yanzu subsidy ya taba maza. To idan mata ba su yi haƙuri da mu ba, dan wake ma ya kasa cituwa, malan dankali shi ma ya dankare, rogon nan ya zan baya kai. Gani ya za a yi ka tura rago ya kai rago gonar rogo a yau? Baya yiwuwa. Saboda haka yan uwa, lalle lalle mu yi ƙoƙari. Wallahi duk wanda ya mu yaba mai a cikin mu, duk wanda kuka gani a nan, wallahi ya cancanci yau, dan ba a san hanyar da aka fito ba har aka kawo wannan level. Yan uwa, muna yi maku godiya kuma muna kiyaye ƙoƙarin da kuke. Sannan staff advisor, they will continue advising you. An gane ko? Wannan lokaci ne na 'yan rayuwa takaitacciya, a yi haƙuri da ita. Duk abin da ya faru sunan shi ƙararre, tun da ba Allah ba ne. E, duk abin da ya faru sunan shi ƙararre, wata rana sai labari. Saboda ka ina fatan tsarabar da na so in zo da ita, to ban zo da niyyar ba ku tsaraba ba, amma kawai a hanya sai aka yi farautar kura, ta fita farauta sai ta taka kwaɗo, ta ce wannan ribar ƙafa ne, baya cikin farauta. So abin da kuka ji daga guri na ribar ƙafa ne, baya cikin shiri. Sai in ce Allah ka tabbatar da duga-dugan mai akan koyi da manzon Allah, sannan ka karɓa mana ayyukanmu waɗanda suka yi muni, Allah ka canza mana su. ‘Yan uwa, kar a manta da ‘yan uwanmu da suke Falasɗin. Kar a manta da su, saboda mi shi taimako level level ne. Kar ku manta, manzon Allah an yi wani lokaci yana so ya taimaka da hannu, amma kuma ba a bashi dama ba. Lokacin da ya wuce Ali Yasir, da uwa da uba da ɗa da ƙane, ga su ana yi masu azaba. Amma manzon Allah level ɗin ya taimaka da hannu bai kai ba, sai ce sabaran ya Ali Yasir.
Inna mau'idukum janna. Iya taimakon da yake ne. Iya abin da yayi. Wani ya zo ce, "Ya Rasulullahi, mana addu'a, ana tsangwamar mu a garin da." Ya ce, "Dan uwana, ku yi haƙuri, waɗanda suke gaba da ku an kai ana kawo mutum a haƙa rami a saka shi a ciki a fafe kansa da zarto, amma bai ba addininsa ba. Iya taimakon da za a iya kenan. Amma lokacin da ya yi, ai kaga an je Badar an gwada ƙarfi, sabon maza faɗa. Saboda haka mu a yanzu ina ga addu'a ce silahul mumini a nan da za mu aika ma da ƴan uwanmu, ita kuma guri baya nisa, mai kuma karɓar ta yana nan. Karkare na addu'a ka ɗan uwana, jefa masu ita, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah for this wonderful presentation in one of the native languages, which is Hausa language. That was quite a wonderful presentation on the essence and virtues of our Holy Prophet alayhi salatu wassalam, who he is to us as individuals, who he is to us as a group of individuals, and who he is to us as his beloved. Respected brothers and sisters, I wouldn't want our non-Hausa speaking audience to not benefit from this. So it's good they also have their own part of what Prof has delivered. In view of that, we just give our brother a few minutes, just as usual, to come and translate Prof's lecture to us in English language. May I also use this medium to invite Sayyid Ahmad Abul Fatih to come and give us.
Before the translation.
Okay, before the translation, Prof has some words for
Yes, I have just a word, please, regarding to what our brother has just said, the last part of what he has said, concerning what we should be doing to our brothers in Palestine. It's not enough. There are other things that we can also do. We are praying for them five times a day, or more than that. But there are actions that we can also do. Most of us are consuming Coca-Cola and other things that the Yahud are producing. Please boycott their products. Please let us boycott their products. This is my advice.
Thank you, sir.
Assalamu alaikum once again. I think I'm not in a position to come and I'm only here to summarize what Prof has just said. Prof has passed a message on to us and wrapped it in such a wonderful way that if you've not listened attentively, you might. So, first of all, Prof started his speech. His whole speech was about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's characters. So, firstly, Prof started by stating that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was the role model assigned to the Muslim Ummah by God because he's having the most. Sorry. So, Prof stated that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the role model, is a role model for the Muslim Ummah, for the Mu'mins, because Allah subhanahu wa ta'ala has trained him under the verse that Allah subhanahu wa ta'ala said, "Verily, you are on exalted standard of character, innaka la'ala khuluqin azim." He also further added that Allah subhanahu wa ta'ala and his angels send blessings on the Prophet. So, O ye that believe, send your blessing on him and salute him with all respect. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. So another point also stated by Prof. Prof drew our attention to what some set of people call innovations, bid'ah. So Prof said not all we had, all what we hear that we consume, we have to scale all we hear. And not all innovations are good, and not all innovations are bad.
This is in simple statement what Prof is trying to pass on to us. So Prof also stated that among the characters of the Holy Prophet is contentment. So he urged us to be contented with the little we have, and we should help one another, because Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran stated that help ye one another in the righteous and piety way, but ye not help one another in sin. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. So lastly, still in the characters of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, Prof stated an important character, which is patient. So Prof stated that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the most strong among you, the most courageous among you is not the one that knows how to box, kick, Jet Li, but the one that is patient when is in anger. So he also stated the bounty and generosity of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and that we should try and copy and emulate him in all our actions, in all our daily actions. Lastly, Prof urged us to pray for our brothers in Palestine. Well, Professor Kyari also added that we should also try to boycott their product, because this one is going to be a very big blow to them economically. Thank you.